A cikin watan Yuni, Sarkin Musulmi Hassan ɗan Mu'azu da Sarkin Gwandu Uthman ɗan Halliru da Sarkin Kano Abdullahi Bayero, tare da rakiyar wasu daga cikin hakimansu da fadawansu, suka ziyarci Ingila a karo na farko, inda Sarkin Ingila da ministan da ke kula da ƙasashen da Ingila ke wa mulkin mallaka suka karɓe su. Bayan makonni 2 a jirgin ruwa, sarakunan suka isa tashar jirgin ƙasa ta Paddington da ke birnin London, inda aka yi musu gagarumar tarba. Daga nan aka sauke su a Hyde Park Hotel. Da fari dai, Turawa sun fara kai sarakunan yawon buɗe ido ne a tare, amma daga bisani da aka fahimci ra'ayin kowane sarki ya bambanta, sai aka amince kowa ya je inda yake so. Daga nan suka shiga sayan tsaraba a manyan kantunan London irin su Harrods, Maples, Hamptons, Liberties, Goldsmith da Silversmith. Wani abin mamaki shine kowanne daga cikin sarakan sai da ya sayi irin 'yar kuran nan da Turawa ke amfani da ita wurin tura jarirai. Sarakunan sun kuma gana da Turawan mulki da na ciniki da suka saba da su a Najeriya. Kuma kamar yadda al'ada ta gudana, duk sun gana da Lord Lugard. Washe garin zuwan su nema Lugard da daraktocin bankin Barclays suka marabci sarakunan a gidan zoo na London. Bayan kwana 6 kuma suka kai wa Lugard ziyara a gidansa da ke ƙauyen Abinga. Haka kuma sarakunan sun je wurin horar da soji a Aldershot da kamfanin motoci na Morris Motor Works, inda Sarkin Kano ya sayi motar Morris. Lokacin da suka je kallon tseren dawaki da karnuka kuma, Sarkin Musulmi Hassan ya ci sile 12 da sisi a cacar tseren karnuka. A ranar 2 ga Yuli suka je fadar Buckingham suka gana da Sarkin Ingila. A ranar ne kuma suka je kallon jirgin sama a Croydon Aerodrome, kamar yadda wani hoto da ke cikin Hilton Royals Collection na Getty Images ya nuna.